Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yadda 'yan ta'adda suka shirya wani mummunan hari domin su kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da shirin da 'yan ta'adda suka yi domin kawo mummunan hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna kira ga dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar akan cewa a koda yaushe su zama cikin shiri, cikin tarbar 'yan ta'adda, domin a koda yaushe za su iya kawo farmaki babu dare babu rana. Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan yadda matsalar tsaro take ta afkuwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen waɗannan rahotanni domin ku saurara ku ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani mummunan hari da ake shirin kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa duk wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, mutane da yawa suna saka ido kuma suna ganin cewa a yanzu haka idan har aka kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas ya ci a ce dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kare wannan farmaki, sakamakon irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ta'allaka ne ga yadda mutane da yawa suke maganganu a kai. Domin a yanzu haka duk wanda yake fitowa ya bayyana cewa ana samun ci gaba a ƙasar Nijar, to hakan fa yana ƙara ƙarfafawa shugaban ƙasar Nijar gwiwa akan ya ƙara ayyuka domin a ƙara gode masa. Amma da zarar idan ya aiki ba a fitowa a bayyana cewa ƙasar Nijar ɗin tana samun ci gaba, to a lokacin ne fa zai ji babu daɗi, kuma ayyukan da ya a baya ya ji tamkar bai yi ba, sai ya ga cewa ƙara ma ya daina aiki, domin idan har ya yi, 'yan ƙasa ba sa godewa kuma ba sa ganin wannan ayyuka. Hakan ne yasa a yanzu haka a koda yaushe a zamto ana ƙarawa shugaban ƙasa gwiwa akan ya ci gaba da gudanar da ayyukansa yadda ya dace. A yanzu haka ga waɗannan labarai ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu akan wannan hari da ake ikirari 'yan ta'adda za su kawo a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mu zaman lafiya.
Saurari bidiyon nan.
Yanzu ku diba wasu mutane ne suka
Bayan ta ƙare ina da kuma dan girman Allah ku yi share.
Abin da suke furta ga bakin su shine wai ba su yarda da gona ba. Ku da kanku kun san abin da kuke faɗi abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana Nijar ka ce baka yarda da gona ba, ai ƙarya ce. Ƙaryar kama ƙarya ce. Ashe mana ma batun Nijar, a duniya rankatakaf babu ƙasa guda ɗaya tilo wadda take rayuwa ba tare da noma ba, wadda ta hito ta yi tsaye gaban kanta ba tare da noma ba, babu ita. Duk ƙasar da kuka gani a duniya da noma ne take buga gaba, na biyu da kiwo. Kenan ku hito ku jaye kalamanku, ku hito ku jaye kalamanku. Abinda bai yiwa ne kuke furta. Abinda nake so ku gane kenan. A matsayinka na ɗan ƙasa, cikakken ɗan ƙasa, ka yi ka furta kalami wanda zai ka zaman lahiya a cikin ƙasa, shine ake buƙata. Ka yi ka furta kalami wanda zai ka zaman lahiya, wanda zai haɗa kan al'umma.
Assalamu alaikum. Ina fatan kowa ya saurari wanga bawan Allah. Bawan Allah, ka mai da hankalinka nan, Nigerian, ku saurari. Waɗanga mutane da kaka faɗi, 'yan ƙasa ne, 'yan Nijar ne, ba ka yi su zama 'yan Nijar. Nijar In kai baka san wadda Nijar take, ka tafi ka tambaya menene an Nijar. Don wasu sun zo sun samu talhuna ba su san ma menene an Nijar, suna nan suna magana akan Nijar. Nijar da ka ganta kashi biyu take rabe. Kasa guda ce amma rabi biyu take. Akwai zone wanda ake ce ma zone agricole, zone kin da aka noma shine rabinta na kudu. Akwai zone kinta wanda ake ce ma zone pastorale. Zone pastorale shine arewa gare ta. Wannan zone sun zama kashi biyu. Kashi biyu, zone agricole shine zone na manoma. Wajen manoma an ba su wurin da za su yi ta noma. Waje kuma na pastoral shine na makaya. Don haka nan an ka ce yau hadari ya buga an ka fara yin noma, sai ka ga duka makaya sun koma arewa, sun koma Azawa. Parce que Niger divisé na take kashi biyu, in baka da labari ka tai ka tambaya. Akwai zone pastorale, akwai zone agricole. To waɗanga mutane da kake cewa mutane mina suka tambaya, gwamnatin suna son ka kira 'yan ƙasa ne kamar kowa. Sun ka ce wajen da an ka basu inda suka kiyon bisa su, wannan waje shine manoma sun ka bi su, sun ka zo suna son su amshe musu su yi noma nai. An ka amshe shi an ka yi ta noman shi, ina na za a kiyon bisa shi, ina na za a kiyon raƙuma da tagune da shanu? Alors que Niger, ainihin Niger ma tun avant indépendance, Niger kashi biyu na take. Akwai Niger zone agricole, akwai Niger zone pastorale. An baka da labari ka tai ka yi renseignement, ka tai ka tambaya wanda ya san tarihin Niger, wanda ya san abin da an Niger, parce que majorité kin wasu suna nan TikTok dai suke yi, suna ta bida abonné, ba su san ma abin da suke ba, su san ma ƙasar su kakana take ba. Niger da kake dibin ta kashi biyu na take. Akwai Niger wajen noma, akwai Niger wajen kiwo. Wajen kiwon nan shine manoma yanzu suke son su amshe su yi ta noma shi, shine makaya sun kace ba su raida ba. Gwamnati shi zaka shiga musu agaji, shi zaka shi gyara wagga matsala, parce que shine a gwamnatin su, shina gwamnatin manoma, shina gwamnatin makaya. Da abu ya kawo matsala tsakanin makaya da manoma. Parce que manoma sun noman wajen da an ka ba su, har yanzu wajen da an ka yanka na kiwo suna son su amshe shi. Kaga ba ta gyaran su makaya, ba ta gyaran su, ba ta gyaran makaya. Voilà pourquoi sun ka hito sun ka yi wannan appel zuwa gwamnati. Ba kai sun ka kira ba, gwamnati sun ka kira. Gwamnati ta su ce, kai ma dan kasa ne, su ma yan kasa ne. Dan mi depuis indépendance, depuis le temps kin Diori Hamani, tun wadda Turawa sun ka ba Niger indépendance, an ka ce zone agricole, an ka ce zone pastorale. Ga wajen ku, ku manoma ga wajen ku, ku makaya ga wajen ku. Su manoma sun wuce wajen su, yanzu sun koma suna son su amshe ma makaya wajen su. An ka noma inda aka kiwo, ina na za a kiwo? Su manoma, su makaya, su ma suna son da za su sa bisa su, suna son da za su kiwo. Ba Algeria za su taya ba ko Mali ko wata kasa, 'yan kasa ne. Kenan ku zan gane abin da kuke gai. Kai ka yi magana cikin kabilanci, kuma kai ba mutumin ƙwarai ne. Ba ka son kasarka, kuma ba ka son mutanen kasarka. Ka zan tambaya abin da baka gane komai ciki ba, ka zo ka yi renseignement sai a gaya maka.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun wasu sauye-sauye a ƙasar Nijar. Haka zalika kuma ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba akan irin yadda 'yan ta'adda idan har suka fito suka kawo farmaki, to tabbas ba za a girgiza ba, haka zalika kuma ba za a samu asarar rayuka akan sojojin ƙasar Nijar ɗin ba. Domin a wani lokacin za ka ji an bayyana cewa 'yan ta'adda sun kashe dakarun sojoji, ko kuma ka ji an ce sun jikkata wasu dakarun sojoji suna cikin wani hali. To hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke kira ga shugaban ƙasar Nijar da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya akan cewa a ƙara mallakar kayan yaƙi domin a ringa kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a koda yaushe suke shirin kawo farmaki cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna Allah wadai da irin yadda wasu da yawa suke fitowa Su kushe yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ayyuka, domin kuwa mai sauraro ka san cewa su ma a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo sauyi a ƙasar Nijar, haka zalika kuma sun kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a kodayaushe burinsu shine su ga cewa sun kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya ci gaba da bawa dakarun sojojinmu dama, kuma Allah ya ci gaba da ba su nasara a kodayaushe domin su samu su ci gaba da kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a kodayaushe a yanzu haka suke son kawo tsaiko a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Muna fata Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.